Alhamdulillahi, asirin gwamnatin jihar Filato ya fara tonuwa. Jama'a, zan yi magana dangane da wannan bawan Allah da ake magana an kama shi. To ƙarya ne maganar da nake muku cikin sahihin labari, breaking news. Wannan bawan Allah a yanzu haka ya gudu, a yau yau ya tafi Faransa. Gashi nan a airport an masa bidiyo. Gwamnan jihar Filato ya fito ya ce wannan mutumin da kuke magana a social media, gashi nan.
So ku sani, wani matashin da ya threatening a social media yana hannun 'yan sanda yanzu.
Oh, mu dai mun san akan wannan bawan Allah yake magana. Kwatsam sai muka tsinci bidiyon wannan mutumin, an masa bidiyo a airport inda ya je ya hau jirgin Faransa ya tafi. Me za ku ce akan wannan? Idan za ku tashi musulmai, ku tashi, ku haɗa kai, ku ajiye bambancin yare, ku ajiye bambancin kabila. Musulmi dan uwan musulmi ne, haka addinin Musulunci ya faɗa. Wayannan mutanen ba za su taɓa ƙaunatan ku ba, ba za su taɓa son ku ba, ba za su taɓa taimakon ku ba har duniya ta ƙare. Wannan ma abin da na faɗa, addinin Musulunci ne ya faɗa. Gwamna ya ce an kama wannan mutumin. Wannan shine mutumin da muke da zargi akan shi 100% na cewa yana ɗaya daga cikin mutumin da yake tunzura matasan Kiristoci da su je su yi ta'addanci. Wannan mutumin yana ɗaya daga cikin mutumin da muke zargi yana da hannu a wannan abin da ya faru a jihar Filato. Gwamna ya fito ya yi magana ya ce ya kama sa. Yau sai ga bidiyon wannan mutumin a cikin airport inda zai hau jirgi ya gudu Faransa. Amma ana magana a kama su Danfo saboda su ne ba su da galihu, su ne ba su da baki, ba su da uwa a gindin murhu. Uban da bai kama su ba, ubansa ya ci durin uwarsa. Uban da ya kyala su Danfo da suka kwan a gidansa, ubansa ya ci durin uwarsa. Abin da su Danfo suka faɗa, mu ma mun faɗa. In za a kama su, dukan mu a kama mu. Mu musulmai ne kuma addinin Musulunci muka sani. Jama'a, Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya, ku ce amin. Gwamnan jihar Plateau ya fito ya ce sun kama wannan bawan Allah Alex, wanda mun samu sahihin labari, breaking news, cewa wannan bawan Allah a yau ya tattara nashi ina shi ya gudu Faransa. Gashi dai a airport an yi bidiyo an tura mana. Wannan bawan Allah da aka ce an kama, ba fa ni na faɗa ba, gwamna ne ya faɗa lokacin da yake tausasa al'umma. Ya ce in dai mutumin da ake magana a social media ne na cewa iya ɗaya daga cikin wanda ya tunzura matasa ko kuma faruwar wannan alhakin abin, to sun kama shi. So yanzu mun ga breaking news ɗin wannan bawan Allah ya hau jirgi ya gudu. Abin da za mu ce kawai, Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya, Allah ya tsine wa uwar mai ƙarya, Allah ka tsine wa uwar mai ƙarya.